Kowa tana rufe komai da komai, ba lallai mutum ya shiga wannan gurin ba a gan shi. Haka wannan ɓarawon ya zo shiga cikin wannan fulawa, ya zauna, ya laɓake, ya zauna ya shiru a cikin wannan guri. Mai gadi na zuwa ko ya rufe gate, bai san da ɓarawa a cikin wannan gida ba. Ɓarawa iya cikin fulawa iya zaune, ana buɗewa sai ya leƙa, sai ga ba motar bace ba, ashe motar hajiyan gidan ce ta dawo. Ashe ba ita kaɗai bace ba, tana biye da ƙawarta a bayanta. Sun shigo cikin wannan gidan, sai suka tsaya suke hira da ita da wannan hajiyar a bakin inda ɓarawon ne yake zaune. Sakamakon sun faka motarsa a gefe, sun fito za su shiga cikin ɗaki, sai ƙawarta take cewa, "Tsaya ki ji mana." Ta ce mata, "To ba mu alaƙa ƙawata, me yake faruwa? Na shigo gida ne ina son shiga ɗan yi wanka ne, ɗan yi abin da ya kawo, saboda ina son ƙara fita." Ta ce, "Ba wannan ne ya kawo ni ba. Ki san me ya kawo ni? Na zo in gaya miki cewa me isa har yanzu baki da hankali, baki san me yake miki ciwo ba, baki da tunani, baki da burin ki zamanto kina juya kuɗi. Mijinki Allah ya hore miki kuɗi, mijinki Allah ya hore masa iya da kuɗi gwargwadon iko, iya da kuɗi maƙudai. Ya kamata a ce wannan mutumin kin samu kin kashe shi, kin ci dukiyarsa, kin samu kina abu da kanki ba tare da wani ya sa miki ido ba. Amma yanzu ke burin ki yanzu ki ce a baki, a baki 1,000, 2,000, 100,000, 50,000. Ba kya fatan a ce yau an ɗauki maƙudan kuɗi ke kike bayarwa, ba baki ake ba. To ina son baki shawara shine ya ki kashe wannan mutumin, ki mallaki wannan dukiyar tashi." Ta ce, "Kai, anya ko zai yiwu?" Ta ce, "Wani irin zai yiwu? Ni ma da ke gani haka ne wa mijina. Gashi nan yanzu ina morewa, ina fantamawa ta, in hau motar na ga dama, in je inda na ga dama. Ke ma ba kya so?" To kusa irin tunani irin na mata. Sai ta ce, "A haka ne kuma fa, ni ma kuma ina so wallahi, kin ban shawara mai kyau, ina so. To amma yanzu ta ina zan fara?" Ban san da cewa ba wannan barawan iya cikin fulawa iya jin me suke faɗa ba. Haka ya suka cika da wannan bayanin nasu, sun gama kenan. Ta ce, "To zo mu je in kai ki wani guri, mu je mu karɓo maganin da zaki zuba."